Fiye da kowa akan annabi, ko iyalaina ne ko iyayena ne, fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Dan da manzon Allah shi ya ce to fa wallahi, shi ya ce na rantse da Allah, ma fil qalbi habbul li ghairihi, a cikin zuciyata na rantse da Allah babu rabon kowa fa ghairu rasulillahi, wani manzan Allah laisa, ka ce masa laisa ne shi, wani manzan Allah laisa, ban san shi ba, babu shi. Da ta'alama dan kai sani, in ji Madan Mushe Ibrahim. Shau ya ce a zuciyarsa babu rabon kowa sai annabi, baya tuna kowa sai annabi, baya son kowa sai annabi. Kaga shau ya dace da ayar Allah ko? Ubangiji ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum ko har fa tarabbasu ta yati Allah bi amri. To shau ya ɗauke rayuwarsa, ya ɗauke komansa, ya bawa manzon Allah, ya bawa annabi komansa. To haka ake so, so ake ka so annabi fiye da kowa, kai wa annabi tatacciyar soyayya, ka so annabi fiye da kanka. Haka Ubangiji yake so ko? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. So ake ku so annabi. Manzo Allah, Allah ya ce ya fi cancanta akan kanku. Son da za ku yi manzan Allah, annabi ya fi ku mallakan kanku, ma'ana annabi ya fi ku cancanta da kanku. To ka so annabi fiye da ranka. Haka sai da na Umar zai ce ko ya Rasulullahi, ina son ka fiye da kowa da komai, banda ran da ke tsakanin kirjina. Manzo Allah ya ce Umar, ba kai imani ba. Ma'aiki ce masa ɗayan ko zai zama mai imani ba sai ya fi so na fiye da kowa da komai har ran da ke kirjinsa. Sannan sai na Umar ya ce na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi son ka fiye da kowa da komai hatta nafsin lati baina jambayya. Yace na fi son ka fiye da kowa har ran da ke tsakanin kirjina. Sannan a karam kalkila ya ce masa al'ana ya Umaru, yanzu ka cika masoyi ya Umaru. To sai ka fi son annabi fiye da kowa da komai. To ba a baki ba ne, sai mun gani. Wani hidiman manzon Allah ya taso, ka bar na iyalanka kayi na annabi. Ma'ana ga faɗin annabi, wala wa rabbika, Allah ya yi magana ai ko, sai manzan Allah ya hukunci, ka ji ka gamsu da hukuncin manzan Allah, ka yi imani da hukuncin manzan Allah, baka ji ko dis a zuciyanka ba, sannan ka cika mai imani. Allah sai da ya rantsi akan wannan. Yawwa, so to don haka in hidima ta annabi ta tashi, ma'ana in umarnin manzan Allah ya zo kenan, ga umarnin annabi ga son zuciyanka, sai ka bi son zuciyanka, ka gwada annabi baka ɗauke shi wani abu ba. To sai ka fi fifita umarnin manzan Allah akan umarnin komai, akan umarnin kowa, akan umarnin kowa, saboda shi umarninsa umarnin Allah ne. Na'am.
أشار إلى مزن فسأل مسرمدا.
Wannan Musho Ibrahim ya ce shugaba sallallahu alaihi wa sallama ashara ila mudlin fasala musarmadan, yayi nuni ga girgije, shikenan kawai sai girgije ta zubar da ruwa. Na'am.
وإذ رام مسك الماء أمساك ملهما.
Yayin da kuma ya nufa ruwan ya kame, shikenan sai ruwan ya kame da nunin hannunsa. Wannan in an duba cewa ya tabbata cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci yana huduwa, sai wani balaraben kauye ya zo ya ce ya rasulullahi, ya Rasulallah, dabbobi fa za su halaka, rayuka za su halaka, babu ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya kalli gajimare kawai sai ya daga hannu. Shikenan shugaba yana daga hannu kawai sai aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, ba girgije ba gajimare, daga daga hannun manzan Allah shikenan sai ruwa ya sauka kawai. Wannan ruwan kuma bai tsaya ba, tunda annabi ne ya kira shi ba zai tafi ba, babu umarnin mala'ika a kansa, sai ran da manzan Allah ya ce ruwan ya koma. Shikenan manzan Allah aka ce da sabgogi aka yi ta ruwa. Sai wani sati kawai wannan balaraban ƙauyen ya dawo masallaci yana ya rasulullahi, ruwan yayi yawa fa, dabbobi za su halaka, dabbobi za su halaka ya rasulullahi, a tsaye da ruwan ya rasulullahi. Manzo Allah kawai yana zuwa ya ce hawalai alaina, hawalai alaina, Allahumma hawalai alaina la hawalaina. Yace manzo Allah kawai kamar haka yi, shikenan sai ruwan kawai ya kame gabaki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da ruwa da hannunsa, ya ba da ruwa da hannunsa kuma shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake nufi. Na Maulan Shehu Ibrahim ya ce wa inna quraishan, cewa sanu quraishawa sun aibata manzon Allah.
وإن قريشا أن يبوه صلى الله
Ba wani abu Da Quraishu ba su gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallam mara daɗi ba, amma tare da ya kowa haƙuri, manzo Allah bai taɓa ramawa ba. Sai da na Anas ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, manzo Allah bai taɓa masa faɗa ko ya aibata shi ko ya zage shi ba, dan wai ya saba wani umarni ko kuma dan bai cika wani umarni da aka yi masa ba. Ko ya zo ma ya shikenan, manzo Allah mai uzuri ne, duk abin da zaka yi ko manzo Allah zai maka uzuri. Ba haka Allah ya faɗa ba? Shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba dan saukin kan nan ba ya Rasulullahi, da ba za su taru ba. Walau kunta faddal galil alqalbi lan faddu min hawlika. Ko haka Allah ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah Shehu ya ce to Qurayshawa sun aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa saggaru, haka kuma suka nemi su yi ƙasa da lamarin manzon Allah.
وصغروا.
Sun ɗauka za su iya dishashi al'amarin, amma ba san karja kuma lillahi ba ne, nurun ne, ba zai kisa su ba, zai disa su ba. Na'am.
وشق له ذا الجو بدرا معظما.
Manzo Allah, to da aka yi masa waɗannan abubuwa, sai Allah ya ce ya Rasulullah, Qurayshawa sun aibata ka, sun nemi su yi ƙasa da lamarinka, to bari na rarrashe ka, ka zo guri na.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce bari in Isra'i da Mi'raji yanzu da kai. Subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Allah ya ce duk annabawan nan gaba ɗaya su taru a Baitul Maqdis. Manzo Allah, Allah ya ce in dai Quraysha sun ce sun yi ƙasa da lamarinka, to ga annabawan Allah nan sun fi adadin Qurayshawan duka yawa, ka zo kai ne jagoransu, kai ne imamul anbiya'i, ka zo ka limance su. Manzo Allah ya zo ya musu limanci, ya ce ka taho gare ni, za mu gana da kai a inda babu harafi da sauti. Manzo Allah sallallahu alaihi aka tafi da shi. Allah ya shirya annabawa, aka ajiye Annabi Adamu a sama ta ɗaya har sama ta bakwai da aka ajiye Annabi Musa, aka ajiye annabawa annabawa. Manzo Allah sai da ya haɗu da su duka, ya tafi daga ta ɗaya, tsakanin tafiyan sama ta ɗaya da sama ta biyu shekara 500 ne, daga ƙasa zuwa sama ta ƙasa tafiyan shekara 500 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, sai da Allah ya tsaye da agogannin duniya gabaki ɗaya, ya zama za a yi ne lamari tsakanin masoyi da masoyi, ba ƙididdigan time. Aha, to menene dan an yi wa manzo Allah haka? Ba an yi wa mutanen Ashabul Kahfi ba ma suka yi bacci shekaru, kuma aka tambaye su ya suka ce ɗan mutane jiya ne fa ko yau ko kuma kamar ɗazu ne ma suka yi shekaru suna bacci. To shugaba sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya masa, ya tsaye da agogannin duniya gaba ɗaya, ce taho. Wata ta ganawa ne aka yi, malama suna cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je ya dawo cikin dare ne. To ai shi yasa dole abun ya gigita na Aisha. Sai da Aisha ta ce ta bashi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ta ce a kai a gida fa na bashi, kuma a gidan na gaishe. Za Allah bai ga Allah ba. Eh, Maulana Shaudari ya ce to dama an ce ku zo nisfu dinakum bi hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan humaira. To cewa rabin addinin da yake gunta a ciki annabi bai ga Allah ba, amma rabin da baya gunta yana manzo Allah ya ga Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya ga Allah, sai dai faɗi yana ra'ahu ra'ahu ra'ahu. Maulana Shobara ya ce ra'a rabbuhu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara.
أي والسورة.
Allah sai da ya shirya masa to tafiya. Manzo Allah, Allah ya ce to zo rarrashe ka tun da Qurayshawa sun yi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi. Allah ya na'am wa shukka lahu, aka tsaga sasanni saboda kasancewansa Badran, wata ne mu'azzaman, abin girmamawa, aka tafi da shi sammai kenan sallallahu alaihi wasallama.
ذا الجو بدرا معظما.
Na'am.
وردت له شمس بعيد غروبها.
Waruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama, waruddat shamsun lahu, an juyo da rana dan shi. Hadisin sai da Asma'u ko sai da na Rasulullahi yana zaune, shikenan kuma sai da na Ali ya je aika ya dawo.
صلى الله عليه وآله وسلم.
So shikenan manzo Allah sallama yana zaune, sai wahayi ya zo, shikenan sai ya jingina kansa da kafar Sayyidina Ali. Shikenan sai dai Ali ya zama bai motsa ba har sai da wahayin ya kare. To kuma dama bai la'asar ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to shikenan rana ta tafi, ya ce a dawo da rana. Sayyidina Aliyu ya yi sallah a cikin lokaci ba tare da ya yi kara'i ba. Shine shi ya ce waruddat lahu shamsun bu'aida ghurubiha, waruddat shamsun lahu, an juyo da rana dan manzan Allah.
شمس
Manzan Allah, Allah ya masa abubuwa, an juyo da rana da wata dan shi, An saukar da wata daga sama ta shaida shi manzan Allah ne. Damo yankekke ya shaida shi manzan Allah ne. Raƙumi ya zo neman taimako gun manzan Allah. Dutsen Uhudu yayi magana da manzan Allah. Jaki yayi magana da manzan Allah. Abubuwa jama'a ta hadal kauni zadari Muhammadin, dama duk sandararrun abubuwa sun san waye manzan Allah. To da haka manzan Allah sallama ya zama kasancewarsa, na'am.
وإذ كذبوا قد
Ma'ana waruddat lahu shamsun, ya juyo da rana bu ai da gurubiha, kasancewa ta koma ta tafi, manzo Allah ya ce ta dawo. Na'am.
وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما.
Yayin da ake ƙaryata aiki aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah sai sauka wa na'am.
وإذ كذبوا قد أنزل الحق.
Kad anzala al-haqqu muhkama, sai Allah ya saukar da mai hukuncin nan, shine alqur'ani kenan. Sai Allah alhaqu, ma'ana Allah ne alhaqu. To sai Allah alhaqu sai ya saukar da mai hukunci, shine alqur'ani. Na'am.
وهدام أحزابا برميات كفه.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya watsa rundunar yaƙi, yaƙin Hunain ko? Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ɗebi ƙasa a hannunsa, tsakonkwani kawai sai ya watsa wa runduna, sai ta watse gaba ɗaya. Da jifa ɗaya watsa rundunar yaƙi baki ɗaya. Ka san babu jarumi kamar manzon Allah. Dama shi yana faɗa ko, wa yawma hunainin faraqal jamshi wahdahu ala nabi qala al Mustafa ko da kansa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yaƙin Uhud da yayi, maza suka gaji, maza suka fara darewa, shugaba sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai yayi kan kufaru, yana a nan nabiyyu la khazib, annabi ne Abdul Mutallibi, ni annabin Allah ne ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalibi. Shugaba shi kaɗai sai da karya fakalin yaƙin nan. To ranar yaƙin Hunainu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi ƙasa ya watsa, sai Allah ya tarwatsa wannan runduna. Ƙarshe ma sai muka ji Allah ya ce, to ya Rasulullahi, da kai wannan abu, to ba kai kai ba, ni dai. Eh, ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. San da kai jiba na ya Rasulullahi, jiban da kai ka tarwatsa kafiran, ni Allah na karɓa aikin, na mai da shi kaina, ni na aikata wannan aikin saboda kishin manzon Allah. Na'am.
فيا عجبا من رميه حين هدم.
Mamaki, ya mamakin wannan jiba da annabi yayi, ya tarwatsa rundunan kafiran nan ko da hannu, a ɗebi dutse a watsawa kafirai masu yaƙi. In ba mu'jizar annabi Muhammad ba, ka san ba zai yi ba, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Na'am.
هدى الله
Adallahu aqwaman bi nuri khawariqin. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiryatar da al'ummatai da yawa, aqwamu, ya shiryatar da aqwamu bi nuri khawariqin, da hasken nan da irin kecewan al'ada ko. Manzo sallama ya yi harkul adas da yawa, abubuwan da suka kece al'adu da yawa. Manzo sallama akwai abubuwan da ba a saba gani ba, ba zai yi dan adam yayi ba, sai manzo Allah yayi. Manzo Allah cikin mu'jizarsa ko, kafuran yau sun taba cewa sai ya sa dutse zakara ya fito a ciki, an yi ko an saukar da wata ta yi magana, an juyo da rana, bishiya ta gaishe shi, abubuwa na al'adu da a ka'ida babu su duka suna yi. Duk inda ya je dutse ne yake masa sallama, bishiyar shi suna masa sallama. Manzo Allah ya yi waɗannan abubuwan, ya shiryatar da al'ummatai da yawa da irin waɗannan harkul adati din. Nam.
وبالسيف يهدي البدر.
Haka nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiryatar da mutane da yawa da takwabi. Wasu da yawa sai an je yaƙi, in suka dawo an kamo su, manzo Allah sai ya musu adalci. Adalcin manzon Allah sai sa su shari'a. Ka san manzon Allah bai taɓa yaƙi irin na zalunci ba, shi bai taɓa zalunta kowa ba. Manzon Allah bai taɓa zalunta kowa ba. Manzon Allah bai taɓa ha'inta kowa ba, bai taɓa yin wani abin da ba haka Allah yake so yi ba. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce ko, da annan nabi al-hashimi dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzon Allah bai taɓa ana zaune kawai je ya hauku da yaƙi ba. Sai dai in kun kawo hari a kare, ko kuma in an je za a karɓi wani abu kuka nemi yaƙi, shikenan sai a yi, ko kuma kun ci amana yarjejeniya. Ka ko yaƙin Badar da aka yi, ai ba yaƙi aka je ba. Abu Sufyan ne taho da kaya, tunda an ƙwace nan musulmi a Makka, to za su karɓi kayan su, sai kuma suka shirin yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaƙan mutane haka ba. Dama wannan hadisin nan da umirtu an uqatila nas ɗin nan ko, hatta yashhadu an la ilaha illallah, shikenan in ka shaida la ilaha, baka da wani yaki tsakaninka da musulunci ko. Asimu minni dima'ahum, shi ma ya ce ko, wa irduhum wa hisabu Allah ta'ala.
Don haka wannan shi shugaba sallallahu sallama da mu'ujizozinsa ya shiryatar da al'umma, haka nan kuma da takwabinsa don jarumta ya shiryatar da al'umma.
من كان أجرما.
Wanda suka zama kafurai ne masu taurin kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da su. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana koyi da ɗabi'unsa, Allah ya ƙara annabi wasila da fadila, Allah ya ƙara Shehu Tijjani karama, Allah ya ƙara Shehu karama, Allah ya saka shi da alkhairi, Halifa Allah ya taimaka masa, iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi, ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, Allah ya shiryatar da su, ya tarbiyyantar mana da su, Allah ya ƙara mana soyayyar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da san annabi, ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu lafiya cikakkiya, Allah ya ɗauke mana dukkan wani larura, kowa a cikin harkokinsa Allah ya taimaka masa. Wannan doka da aka ɗaura mana Allah ya ɗage mana, wannan annabi da yake zuwa Allah ya lamunce mana abin da za mu hidima cikin sauƙi. Ababuwan da muka karanta cikin kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu alkhairansu, ya ba mu amfanin su tare da shi. Allah ya ƙara wa magabatanmu alkhairi, malumanmu Allah ya saka musu da alkhairi, jagororin da duka wanda suke da hannu a kanmu, abin da mu roƙa bana alheri muna tawassuli muna kama da wujudi, Allah ya lamunce mana. Fatiha da salatul fati.
آمين.
Amin. Amin.
آمين.